Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na shida. Ya Shek shine sunan da Safiya ke kiran yayanta Ridwan da shi saboda riƙon addininsa da malantarsa, kamar malam ne ya haife shi ba yayansa marigayi Malam Abubakar Ɗandume ba. Kafin ya tafi Misira shi ma yana bada karatu a madadin malam, musamman idan malam baya gari ko yana da uzuri. Ami ta ce, ai ni na san ba soyayya tsakaninta da Ridwan, amma Malam Harun shi ya fi dacewa ka baiwa auren Safiya, duba da irin yawan hidimar da yake maka da zurfin ilimin addininsa, sannan tun tana karama yake nuna yana son ta. Mutanen nan na Rafin Daɗi daga zuwansu ban ga ka tsananta bincike akan gidansu ba, ka aminta ka kuma ba su damar kawo kuɗin aure kamar waɗanda suka ja maka yasin kafin su iso maka. Dariya Ami ta baiwa malam sosai sai da ya yi murmushi ya ce, amma Hafsatu kin san Professor Bello Rafin Daɗi kuwa? To ai shi ɗin baya buƙatar dogon bincike saboda sanannen mutum ne a Rafin Daɗi, sannan tsohon shugabar jami'ar Katsina ne, kowa ya san shi, ya kuma shaide shi. Duk wani bincike da na yi a kansu kyakkyawar shaida ce take fitowa ta cewa Professor Bello ya isa da gidansa. Ami ta ce, amma dai malam ka sake tunani da kyau akai, ni a gani na Harun zai fi riƙe mana Safiya da mutunci. Malam ya gyara zama ya fuskanci Ami sosai, halinta ba bako bane a gare shi, ba ta ko sa harka da wanda ya fita kumbar susa a duniya. Ta tsaya iya matsayin da Allah ya bata na matar aure a ƙauye, ita bata wuce gona da iri. To amma shi kansa bai san me yasa ya zaɓi Zayyan akan Harun ba. Harun ɗin da ya sani fiye da kowane yaro tun Safiya na yarinya son ta yake yi. Ita kuma jininta ya fi haɗuwa da na ɗan uwanta Yaya Shek, ba ta ma san me Harun yake yi ba. Lokacin da Yaya Shek ya tafi karatu Misira, Safiya da yake kira Safifi ta sha kuka. Ko da yake Harun da bakinsa bai taɓa zuwa ya ce masa yana kamun auren Safiya ba, sai hidima da yake da ita tun tana ƙarama, kan jiki, kan ƙarfi, kan aljihunsa. Komai ya samu sai ya kawo Ami ya ce a baiwa Safiya. Shi kuma malam zuciyarsa ta fi karkata ga sha'awar wata rana Yaya Shek ya dawo gida ya auri ƙanwarsa Safiya. Wannan kafin ɓullowar Zayyan ne. Ya ce, Hafsatu ki ci gaba da yi min shaida da kika riga kika yi min, kin ji? Ba zan taɓa yi ma 'ya'yana aure don abin duniya ko wani muƙami na mutane ba. Amma kuma ba zan baiwa Safiya Harun ba saboda abin da baki sani ba, har gobe ban san asalinsa ba. Na buɗe ido kawai na gan shi cikin almajirai na ne yana gararan ba. Ba iyaye ne suka kawo min shi ba, haka na kama shi na riƙe gam saboda na ga alamun nagarta da rashin ƙoshin lafiya a tare da shi tun a lokacin. Ba ma wannan ne muhimmin abin da zai hana ni bashi aurenta ba, a'a, halinsa ya yi sanyi ƙwarai, da wuya ya iya tsangwar Safiya idan ta butsare, wallahi sai jajirtaccen namiji, kin san ta dai ba baƙuwarki ba ce, ragon namiji bai iyawa da halin Safiya idan tana son abu. To Harun kam in baki a buɗe, bayan rashin sanin iyayensa da ban yi ba har gobe, wanda ba shine kaɗai ya hana ni bashi aurenta ba. Idan ya auri Safiya ita za ta koma mijin shi ya koma mijinta ce, saboda kullum da ni zai dinga kallonta, wato ya kalli kanshi a matsayin hadiminta, almajirinta, duk girman da yake bani ita zai koma baiwa. Ina kuwa rayuwar aure za ta yiwu da haka? Haka malam ya yi ta kawo wa Ami hujjojinsa da misalai na dalilinsa na zaɓar Zayyan akan Harun. Ya gaya mata ya yaba da hankalin Zayyan, ya ga alamun jarumta da manzantakar ƙwarai a tare da shi. Sannan kuma ya kuma yabawa da dattakon mahaifinsa domin mutum ne na ƙwarai da kowa ya shaida a jihar Katsina baki ɗaya. Sannan akan ilimi aka san shi ba wai akan tarin dukiya ba. Ya kuma ce, duk da haka Hafsatu kin sani sare ba zan shigar da Safiya gidan Rafin Daɗi da ka ba, sai na rusuna akan goshina na lanƙwasa gwiwoyina a gaban Ubangijin da ya halicce ni. Wato sai na gaya wa Allah cikin talatainin dare akan ya zaɓa min duk abin da ya fi alkhairi a gare ta. Ko me Allah ya zaɓa mana da shi zan yi amfani. Ita ma sai in ranta ya kwanta da auren Zayyan ɗin bayan istiharar da zan bata, sannan za a yi ɗaurin auren. Malam ya sa murya ya kira Safiya, ta zo ta tsuguna gwiwa bibbiyu gabansa ta ce, gani Allah gafarta malam. Ya ce, zo nan mu raba dare ni da ke akan sha'anin aurenki. Nan ya bata istihara ya ce ta yi adanan yau, ta yi addu'a sosai, shi ma zai duk su nemi zaɓin Allah. Washe gari Lahadi Zayyan ya zo Ɗandume zance wajen Safiya. A yau ne suka taɓa tattaunawa extensively akan rayuwar kowannensu. Zayyan ya bai ma Safiya tarihin shi da na iyayen shi kaf, ita ma ta bashi nasu in details. Ba su taɓa yin hira mai zurfi da tsayi akan junansu irin yau ba. Yanayin neman auren Zayyan da Safiya cikin dattako kamar na mutanen da, saboda koyarwar gidansu Safiya da suka ɗora soyayyar tasu a kai. Har sunan su Hatun yau ya gaya mata da su Yaya Zubaida. Sai yau Safiya ta san adadin 'yan gidansu da hotunansu cikin wayarsa. Ita kuma ta kira kyawawan ƙannenta uku mata duk ta yi introducing ɗinsu ga Zayyan, wato Sabare da Rayya. Suka zo suka gaida Zayyan ɗaya bayan ɗaya. Daga shi har Safiya farin shiga ne a sha'anin soyayya. Don haka soyayyarsu a lokacin mai sanyi ce kuma mai tsafta, ba irin ta zamanin nan ba da ke cike da sabon Allah. Zayyan bai taɓa son wata yarinya ba, bai kuma taɓa sha'awar yin aure nan kusa ba. Kai shi bai san ma shi namiji ba ne mai buƙatar mace sai bayan haɗuwarsa da Safiya Usman Ɗandume. A distant brother. Safiya ta wayi gari yau da farin ciki da tsayuwar zuciyarta wuri guda akan aurenta da Zayyan Bello. Bayan kammala istiharar da malam ya bata.
Ta ji duk duniya ba wanda take so sai Zayyan. Da hantsi ya dubi ludayi, ya Shek ya faɗo mata a rai, kawai sai ta kira wayarsa. A ƙoƙarinta na son shaƙa masa takaici irin wanda yake shaƙa mata duk sanda ya ce bata iya gayu ba, babu saurayin da zai kwashe ta. Kwana 2 ta yi kewar Yaya Shek don ya daɗe bai kira ta a waya ba. Ana gobe ɗaurin aurenta da Zayyan, tana cikin wani irin maɗaukakin farin ciki. Ta yi mamaki da ko Allah ya sanya alkhairi Yaya Shek bai bugo ya ce mata ba. Sai ta yi kundin bala ita ta kira shi. Ridwan Abubakar Ɗandume Shek yadda ya ɗaga wayarsa, ko gaisawa bata bari sun yi ba, cikin tsokana take gaya masa, "Ya Shek, ko ka san I finally found my soulmate a cikin hijabi?" A ƙarshe dai gashi ta samu abokin rayuwa cikin suturta hijabi. Da yake Yaya Shek kullum baya rabo da yi mata gorin bata da mashinshini ne saboda bata gayu irin na 'yan matan yanzu, sai fama da hijabi. Shi ko a ƙafa aka ɗora masa ita zai kwance ya zura da gudu saboda rashin iya gayunta. Yakan yawan ce mata shi in ya tashi aure ai mace sai mai ƙyalli da ɗaukar ido da ta iya ɗaukar jambaki, gazar da jagirai da iya saka sutura kaɗai zai aura, wanda idan ta shigo sai an san ta bayyana, wanda in ya ganta zai ji sanyi daga duk wani ɓacin rai saboda haɗuwarta da iya gayunta. Kullum abin da yake faɗa mata kenan in ya so tsokana da son kula da ita. Kai ka ce 'yar mace da ɗan namiji suke ba 'yan maza ba. Don haka da dariya sosai yau ita ma take rama, inda take gaya masa Zayyan ɗinta ya fi shi komai, ya fi shi kyau, barume ne, kuma uwa uba yana matuƙar son ta a hakan da take cikin hijabin. Gashi ya fi shi iya gayu da iya ɗaukar wankan da yake mata gori. Yanyanya. Safiya sai ji ta yi shu kamar an katse wayar. Kuma daga ranar bata ƙara samun yayan nata Ridwan a waya ba, sannan bai ƙara kiranta ba ko da wasa. Wannan abu ya bata mamaki don ita wasa take masa. At least ya ji inda daɗi irin gorin da cin fuskar da yake mata kullum. Ko da yaushe ta kira wayarsa bata shiga, but to her utmost surprise, ga babban mamakinta, sai ta ji yana hira da su Ami lokaci-lokaci akan shirin auren nata. Har Ami ta gaya mata cewa ya aiko da gudunmawar kuɗi masu kauri, ya ce a haɗa a yi mata kayan ɗaki. Abin ya sosa mata rai. Me ya ke nufi da yanke alaƙar su kuma ba zai mata ko fatan alkhairi tsakaninta da shi ba? Kenan ita blocking ɗinta yayi daga wayansa ko me? Ita ma daga ranar sai kawai ta yi zuciya ta rabu da shi, bata ƙara gwada kiran ya Shek a waya ba. Auren su. A hankali Zayyan ya ƙara lumshe idanunsa ya ci gaba da tariyo abubuwan da suka faru da su bayan nan shi da Safiya. To cut it short, ya yi nasarar samun auren Safiya at a very tender age. Daga shi har ita suna tsakiyar shekarun ƙuruciya, in her teens, shi kuma in his 20s. Irin auren nan na mutanen daga 'ya'yansu da ake kira auren gata. Shi mahaifinsa Baba Bello ya yi masa da Safiya kamar yadda ya alƙawarta wa mama cewa zai masa auren gata. To ya cika wannan alƙawarin, domin baba shi ya yi masa komai na hidimar auren nan, including lefe, wanda malam ya ƙi yarda a kawo, ya ce can in sun haɗu a gidan auren su ya bata, amma ba a gidansa ba. A kullum sanda baba yake raye yana ƙara jaddada masa da ya riƙe Safiya da amana, 'yar masu dattako ce ita, asalin 'yar manyan mutane, kuma matar rufin asiri ce. Baba Bello yakan ce, "Na saka himma na aura maka ita ne bisa ganin dacewarta da kai da nagartar gidan da ta fito da kuma uwa uba ƙarfin sonta da na gani a tare da kai, ba tare da na jira lokacin da ya dace a ce kayan aure yayi ba." Baba ya ƙara cewa da shi ya aura masa ita da wuri ne don kada ta kuɓuce masa, domin mata irin Safiya da suka fito daga tsatson ƙwarai tamkar allura cikin ruwa ne, wato na mai tsananin rabo ne. Ba zai taɓa manta da ire-iren waɗannan kalaman na mahaifinsa akan Safiya ba, masu sawa kullum yake ƙara ganin darajarta da ƙimarta a bayan ran baba, yake kuma girmama kowane ƙanƙanin al'amarinta. Da amincewar mahaifin Safiya da nasa 100% aka ɗaura aurensa da Safiya, aure mai ɗimbin tarihi. A wannan lokacin da tunaninsa ya zo nan, murmushi ne ya kubce masa daga kwancen da yake, sakamakon tuno wani abin da ya faru bayan ɗaurin auren. Wato tun daga lokacin da aka ɗaura musu aure sai Safiya ta canza masa, ya rasa gane kanta, duk ta damu ta shiga kunci mara dalili. Har ta kai da cewa ta roƙe shi kan bata shirya tarewa ba, tana so ya roƙi malam da baba a bata lokaci, saboda gaba ɗaya auren da yiwuwarsa ya zo mata ne ga bakatata. Bata yarda da yiwuwar komai ba sai da ta tabbatar ya tabbata ɗin, wato an ɗaura shi. Tun da gashi har malam da limamin garin Ɗandume da ya zama alwalinta sun kira ta sitting room ɗin malam na soro a ranar bayan an watse, sun danƙa mata sadakinta na aure a hannunta. A baya Safiya kallon komai take kamar wasan fim, wato daga haɗuwar da Zayyan har zuwa gajerar soyayyarsu sun faru ne kamar ƙiftawar ido, zuwa daidaitawar iyayensu, zuwa magana auren da ta ɓullo, duk bata yarda da su ba sai bayan ta tabbatar an ɗaura mata auren, shaidu sun shaida. Tun daga nan ta shiga damuwa.
Ta fitini kanta, ta fitine shi shi ma da roƙon alfarma na rashin son tarewa. Da farko ta ce masa ya roƙi a bar ta sai ta gama jarabawar ƙarshen zangon da za ta fara, ta huta ta nutsu bayan nan. Duk ta ɗauka Zayyan zai ce a'a, ganin yadda yake ta ɗaukin tarewar tata. Tunda malam ya ce biki ba a gidansa ba, sai dai in ta tare su yi can a gidansu. Amma sai ta ji kawai ya amsa, inda ya ce mata cikin lallashi da tausasa kalami, "Sofi, kin san burina kawai in mallake ki mu rayu tare ko? Daga wannan bani da wani sauran buri a duniya sai na fatan gama da iyayena lafiya. Kuma gashi Allah ya cika min wannan burin tatas. Ya mallaka min ke Safiya, ba da tsumi na ko dabara ta ba. To gaggawar me zan yi kuma akan tarewarki? Ai an yi mai wuyar, don haka ki kwantar da hankalinki, ni ta fanni na no haste. Na baki damar tarewa a gidana a duk lokacin da kika shirya ma hakan. Zayan will be patiently waiting for you to come." Daga ranar da aka ɗaura auren su ne ya soma kiranta da suna Sophie, ya cire mata sunan hijabi, don a cewarsa yanzu babu sauran hijabi a tsakaninsu. Wasa-wasa har ta gama jarabawa ta, Safiya tana dojewa tarewarta. Malam da Ami ma ba su matsa mata ba, don wani zazzaɓi zazzaɓi ta soma a tsaitsaye irin na sabon aure. Ƙannenta da Ami kaɗai ke zuwa saye-sayen su a kasuwa na 'yan kayan ɗakinta da kayan kicin da suka tsara za a yi mata daidai ƙarfinsu. Yau Zayyan ya zo ya samu mama a falonta, ya zo na gefenta yana sosa kai, ta harare shi ta ce, "Baffana, tunda aka ɗaura maka aure ka daina zama mu yi hira ko? Ka daina samun lokacin hira da ni da ƙannenka, bini bini kullum kana hanyar Ɗandume. Ɗandume dai, ina ka fito Ɗandume, ina za ka Ɗandume? Ni ko da na ga Safiya nan a hoto yadda ta gigita ka ta tafi da imanin ka, haka na ɗauka za ta fi haka cika ido da ɗaukar ido ɗan ƙwalisa. Sai na ga abu yar firit, fuska salalam, ido ba ko tozali, sai dogon hanci da manyan idanu kwala-kwala kamar na mage. In ce ko su ne kaɗai suke burge ka. Ga ka na masha Allah ƙatoto da kai, amma sai ka ɗauko mace yar firit siririya kamar karar rake. Ai gada ka ɗan nemo mai ɗan kumari kamar ka da yafi." Shi abin ma sai ya bashi tsoro, don dai shi lillahi wa rasulihi bai ga makusa ta tare da halittar Safiya ba in ka cire rashin kwalliyarta, kuma wannan ra'ayi ne. Shi ma yana son kwalliya, amma ya sa a ransa matsayinsa na namiji shi zai yi shaping mace a gidansa yadda yake so ta miƙe, amma hakan sai a hankali in aka yi la'akari da irin background ɗin da ta fito. Yakan rasa gane ina mama ta dosa kullum akan maganar Safiya, ba ta taɓa yabawa. Kullum sai ta samu abin kushewa a aurenta take barinsa ya bar ɗakinta. Ba ta taɓa godewa halarcin Safiya gare shi na yarda da ta yi ta aure shi yana ɗalibi ita ma ɗaliba, ba ko tunanin aikin me zai iya ciyar da ita. Shi ko da wannan aka bar shi, Safiya ta gama masa komai tunda ta aure shi bisa yarda da soyayya tun bai zama abin da ya zama yau ba. Safiya matar sirri ce, abokiyar rufin asiri. Yadda take tashan kyawun nan da ƙuruciyar nan da ƙoƙari a karatu a ABU da irin maneman da ya kasa a kanta, manyan mutane masu zuwa wurin mahaifinta. Shi ya san mutum ko shi ne hasidin iza hasada ba zai ce Safiya ba ta da kyau ba, sai mama gwanin na iya wai yar firit ba kumari. To dan ba za su ke yi da zai ɗauko ɗirkekiya? Don haka yakan rasa gane ta ina mama za ta yabi wani abu akan auro Safiya da yi, wanda shi ya san daga shi har mahaifinsa ba su saka son zuciya cin al'amarin ba, sai kwaɗayinsu da asalinta da training ɗinta da ta samu. Ya ce, "Amma mama, kin san ba kullum nake zuwa Ɗandumen nan ba, ko bayan ɗaurin auren sau biyu kawai na je. Mahaifinta mai ƙa'ida ne, baya son ziyartar maza a gidansa, ni kuma ina kiyayewa. Ban daina zama hira da ku ba mama, na mai da hankali na wajen hatama project ɗina ne don na samu na yi submitting a sallame ni, shi yasa bana iya zaman hirar yanzu. Kullum ina library fa mama, ita ma Sofi ba son tarewa take yi ba." Ya ƙarasa magana cikin damuwa da jin tausayin kansa. Mama ta yarda don ta san Zayyan a ɗabi'arsa baya ƙarya, baya munafurci. In yana son abu yana so kawai, sannan rawar ƙafar shi akan Safiya ita ta san gaskiya da sauƙi akan ta mazan da suka yi sabon aure. Ko dan bai san me auren ya ƙunsa ba ne a tsawon saboda sabon shiga ne, tunda har ya bar matarsa sama da sati 2 da ɗaurin aure a gidan iyayenta, ba zancen tarewa wai tana jarabawa. Ita ma jan magana ne kawai don ta ji daɗin bakinta, amma ta san ba Ɗandume yake zuwa ba. Yana Zariya can cikin makaranta ko da yaushe. Ya haɗa hankalinsa wuri guda ya kammala rubutunsa a wannan ɗan tsoken. Don Baba Bello ma ya gaya mata kwatankwacin abin da Zayyan ɗin ya gama faɗa mata yanzu, cewa baban Safiya ɗan ƙa'ida ne, baya barin Zayyan zuwa zance barkatai, ya kuma hana su yi mata lefe ko bikin bidi'o'i na 'yan boko. Ko da aka ɗaura auren ma ya ce shi in ba Safiya tarewa za ta yi yanzu ba, to Zayyan kada ya dinga yi masa zariya, ya ci gaba da zuwa sati-sati bisa ƙa'idar su yadda suka saba. Mama ta ce a ranta, tab ijan babba an ɗebo aure gidan alarammomi, fiye da haka ma za a gani ne. Malam ya baiwa Ami kuɗi masu yawa kasancewar yana noma yana fidda amfanin gona duk shekara, sannan yana kiwo, ga gudunmawar da Shek ya aiko musamman don auren ƙanwarsa Safifi. To kacokon abin da malam ya fidda wannan shekarar akan kayan ɗakin Safiya ya ƙarar da shi. Ya hana Ami sayar da filinta, ya ce ta ajiye wa ƙannenta, su ma ba jimawa za su yi.
Tunda duk suna sakandare yanzu. Ami ta ci gaba da shirye-shiryen tarewar Safiya a hankali, ta sayi wannan ta sayi wancan ta adana, yayin da Safiya na ta ɗokin ga tarewar kullum raguwa yake, bata san me yasa ba, kawai ta ji bata son tarewar. Inda namiji ɗaya da ta fara ji a ranta duk duniya to Zayyan Rafin Daɗi ne, amma sam ta ji bata so ta tare a gidansa bayan ɗaura musu aure. Wasa-wasa sai da aka share watanni 2 da ɗaurin aure, amma Safiya ta ƙi ko zancen tarewar nan a yi mata. Duk wani uzuri na duniya Zayyan ya yi mata a matsayinsa na sabon ango mai haƙuri da iya controlling eager ɗinsa. Already Baba Bello ya kama musu ɗan gidan da za su zauna a Zaria kusa da makaranta har su kammala, amma Safiya ta ƙi. Malam da Ami tun ba su damu ba don suna ganin makon gida ne ke damunta da sabo da 'yan uwanta, har abin ya fara damunsu suka saka wa Safiya ayar tambaya. Malam ya ce addu'a ya kamata su yi mata, wataƙila shaiɗan ya shiga lamarinta. Ita kuma Safiya a karan kanta ta san ba wani shaiɗani a kanta, ba komai ya hana ta son tarewar ba face maganganun Anti Dije da suka tsorata ta. Tun bayan da aka ɗaura aure in suka zauna ita da antin a gidanta, ba abin da Anti Dije ke mata sai faɗakarwa irin ta antis mata ƙawayen 'ya'yansu kuma shaƙiyan iyaye. Faɗakarwar antin akan daren farko ne. Ta ce dare ne na musamman ga kowace amarya. Ga ire-iren abubuwan da suke faruwa cikinsa. Anti Dije ta ce akwai abubuwa masu ban tsoro da sanya razani ga ɗiya mace a cikinsa. Tun bayan da aka ɗaura aure, antin mariƙiyarta ta Zaria ba ta da aiki sai mata irin wannan huɗubar akan shiga gidan aure da koya mata abubuwan da ya kamata ta sani a matsayinta na farin shiga kuma sabuwar matar aure a halin yanzu, wadda ba jimawa za ta bi sahun sauran iyaye mata. Har Anti Dije ta yi kuskuren faɗa mata yadda ake shan wahala a wannan daren ga budurwar da ta kai mutunci, wasu har sai an musu ɗinki ko ruwan zafi. Sannan ta ce in ta warke kuma sai harka ta ɓalle a koma soyayya. Dan ta shiga koya mata salo-salo na shimfiɗa da sauransu ɓaro-ɓaro. A matsayinta na ƙaramar uwarta mai shirin kai ta ɗakin miji, Anti Dije da karambani irin nata ta ga ya kamata ta koyar da ɗiyarta ta duk wannan, kada ta bar ta a duƙunƙune ta je ta rasa yadda za ta yi, don ta tabbata Safiya banda textbooks ɗinta na architecture ba ta karanta littattafan soyayya ko da na Turanci ne. Kuma ta san Ami ba za ta taɓa yin irin wannan hirar da ita ba. Amma ga Safiya ɗiyar Ami da Anti Dije, maimakon hakan ya yi amfani da ake zato, wato ya zama ƙarin ilimi a gare ta da wayar da kai, sai ya zama akasin haka. Duk Anti Dije ta hargitsa mata tunani akan aure, ta koma anticipating ranar first night ɗinta shine kwatankwacin ranar mutuwarta. Domin daga hudubobin Anti Dije Safiya ta fahimci ai wata sabuwar rayuwa ce ke jiranta daban da wadda suke yi da Zayyan kafin aure. Anti Dije ta yi instilling tsoro mai yawa a Safiya, dan sai ta kai ta kawo ko cewa aka yi Zayyan ya zo sai gabanta ya yanke ya faɗi, sai kuma ta ji ɓacin rai wanda har a fuskarta sai ya nuna. Ta yi ta tambayar kanta ta yaya ma za a ce abubuwan da Anti Dije ke faɗi za su faru tsakaninta da abokinta Zayyan. Ai akwai kunya, kasancewar hirar soyayya da ƙauna da ta karatu ce kawai ta fi gudana a tsakaninsu. Koyaushe Zayyan bai taɓa wuce limit ɗinsa ba. A taƙaice Anti Dije ta gama nuna mata cikin rashin hikimar zance akwai muhimmin abin da ke jiranta duk ranar da ta tare daga salihin mijinta ɗan mutanen Rafin Daɗi, wanda take yi wa kallon aboki masoyi amini. Bayan ɗaurin auren har wasu maganganu ta soma bata masu daɗin ci na Bujuwa Herbals, wato kayan gyaran auren nan na musamman. Ta ce rayuwa ce za su fara wadda sai an kai zuciya nesa saboda nauyinta. Ta ce mata wannan shine zahirin auren haƙiƙaninsa, asalin abin da ya saka mata tsoron tarewar gaba ɗaya. Duk da Zayyan bai taɓa nuna mata wani abu daban mai nuna hakan ba tun kafin a yi auren da bayan an ɗaura shi, bayan an ɗaura ma rage zuwa yayi, amma Anti Dije ta sa mata tsorata da shi sosai kamar mala'ikan da ke jiran ta shiga gidansa ya ɗauranta. Da take gaya mata abubuwa ƙuru-ƙuru, abin da Ami bata taɓa zama ta gaya mata ba saboda kunya da fulatanci irin na iyayen da, kuma ita bata ƙawaye bata kuma karance-karancen nan na zamani da ire-iren su. Antin nata Dije ta yi mata sensitization ne kai tsaye ba cikin hikima ba. Kamar a ce Anti Dije irin matan nan ne masu ɓarin zance da rashin sakaya shi cikin hikimar harshe. Har cewa take da Safiya idan ta nuna bata son hirar, to ni fa ban gane ba Safifin Ami. Wai kina nufin shi Zayyan ɗin bai taɓa nuna miki yana buƙatar komai daga gare ki ba ne tun ɗaurin auren nan ko yaya ne? To idan ya zo ɗan dume haka kuke wuni baya komai a gaban ki sai zuba zance kamar lalataccen famfon I love you na fatar baki. Safiya ta duƙunƙuna fuska ta ce, Anti me yasa kike min haka ne? Ni Zayyan bai taɓa yi min irin waɗannan zantukan na rashin kunya da kike min ba. Anti Dije ta kai mata dundu ta ce, ni ce mara kunya? To ko dai bai da lafiya. Ko da yake fa irin shi sun samu wuri sun fi kowa jarabar matarsu tunda ustazi ne. To ke wai kin ɗauka in kun tare ma haka za ku ci gaba da zama cikin ustazancin kamar ba muharraman juna ba ko yaya da zaki ce ina miki rashin kunya? Ko ba kya son lectures ɗin da nake miki haƙƙina ne in miki. Ko ta ce cikin jimami, Allah sarki ɗiyata Safifi, duk wannan hirar soyayyar da ake sha a waya Da irin abun da nake gaya miki, duk da na fahimci kamar Zayyan ɗin baya da rawar kai irin na angwayen zamani, amma zaki ce na gaya miki irin shi sun fi kowa fitina da an shiga gidajensu. Hakan kullum ƙara ruɗe Safiya yake yi, duk ta bi ta tsorace. Ta kiɗima kanta da auren baki ɗaya don Anty Dije ta saka ta a kwana, ta jefa ta a tsoron masoyinta yanzu. Ya zama last person da take son jin sallamarsa gidansu. Da tunanin Zayyan zai canza daga yadda ta san shi zuwa marar ta ido, da zarar ta saka ƙafarta a gidan shi kullum take kwana take tashi. Safiya da irin matan ne kifin rijiya, ko ƙawaye ba su da.